Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa. Yau bayani ne akan yadda za ka yi, yadda za ki ka ɓata sihiri ko ki ɓata sihiri ko baki ko ido ko kambun baka ko hasada wanda yake damunka ko wanda yake damunki. Yan uwa musulmi, ayoyin Qur'ani gaba ɗayansu magani ne da albarka. Amma malamai sun yi bincike, sun tsamo wasu ayoyi bisa ga tajriba, jarrabawa, cewa suna magani fiye da yadda ake tsammani. Ka ɗau alƙalami ko ki ɗau alƙalami, ka rubuta surori da zan faɗa da kuma ayoyin zan karanta su. Yadda za ka yi, za ka ɗauko ruwa ko zuma ko man zaitun ko man habbatu sauda ko ruwan zamzam ko ruwan sama, da yake ruwan sama yana da albarka. Kowanne abin da ya sawwaka, sai ka kusantar da wannan kwano ko kofi ko roba wanda yake da ruwa ko zuma ko habbatu sauda ko man zaitun, sai ka karanta wa'annan ayoyi da zan faɗa, kuma zan faɗi inda ayoyin suke da kuma nambobinsu. Na farko, za ka ringa karantawa kana tofawa kaɗan, aya ɗaya kana tofawa, aya ɗaya kana tofawa. Idan kai ba za ka iya karantawa ba, ka bai wa ɗanka ko ɗanki su karanta su baka kai amfani da shi. Kuma an fi so mutum ya yi buɗe baki da wannan addu'o'i da zan faɗe su. Addu'o'in su ne: na farko, faɗin Allah: "Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid, yatajarrahu wa la yakadu yusiku wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalis." Suratu Ibrahim, aya 15 da 16 da 17. Na biyu, fa asabaha isarun fihi narun fahtaraqat, fa asabaha isarun fihi narun fahtaraqat, daga tsakiyar aya aka ɗauko shi. Suratul Baqara, aya 226. Na uku, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Suratul Ibrahim, aya 42 da aya 43. Na gaba, wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. سورة البقرة، آية 165. Na gaba, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. سورة المؤمنون، آية 115، 116، 117, 118. Na gaba, Suratul Humaza. Na gabansa kuma Suratul Zalzala. Sannan alif lam mim har zuwa humul muflihun, aya ta 5 ta farko, ayoyi 5 na Suratul Baqara. Sannan aya ta ƙarshe, amana rasulu har zuwa ƙarshe. Sai mutum ya tofa wa'annan addu'o'i cikin abin da yake so, ko ruwa ko zuma ko habbatu sauda ko ruwan zamzam ko ruwan sama. In son samu ne, ka yi buɗe baki da shi, ko kuma idan ka karanta ka tofa ruwa mai yawa, idan ka kurɓa raguwar ka yi wanka da shi. Idan ka yi wanka, in ma za ka ji raɗaɗi ko za ka samu ciwon jiki ko murɗewan ciki ko ciwon kai ko jiri ko baccinka ya yi nauyi ko kuma ya hana ka bacci ko ka ringa jin ƙaiƙayi ko kuma confusion ya same ka. To idan ka ji ɗaya daga cikin abubuwan nan da na faɗa, kakka damu, ka ci gaba da yi a kullum. Idan kai ba za ka iya ba, ka bai wa ɗanka ya karanta ya baka, ki bai wa ɗanki, ƴarki ya karanta ya baku. Insha Allahu za ku samu lafiya akan wannan. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, kar mu manta ƙasar mu Najeriya, mu yi wa Najeriya addu'a. Allah ya tabbatar Najeriya a matsayin ta ƙasa guda, ya ba mu kwanciyar hankali a Najeriya. Duk wanda yake son ya kawo rudani a Najeriya, Allah ya maganin sa. Haka nan ina buƙatan addu'a ta musamman ga jihohinmu na Borno da Yobe. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa, da sauran jihohinmu na Najeriya a matsayin mu haɗaɗɗun ƙasa gaba ɗaya. Duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ya maganin sa. Yan uwa musulmi, ina buƙatan special addu'a daga gare ku, kamar yadda nake taimaka muku da addu'a, kuma ku taimaka mun. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.